Assalamu alaikum sisters, ku zo mu crescent. Da farko za ki zuba warm milk ɗinki da yeast da sugar. Ki jujjuya su, sannan ki rufe, ki ba su minti 10. Za ki gansu sun yi haka. Alamun yeast ɗinki is active. Za ki kawo ƙwanki da vegetable oil ki zuba, ki whisking ɗinsu, sai ki kawo flour ɗinki da salt. Ki ta jujjuyawa har sai kin ga sun haɗe. Daga nan ki dusting working surface ɗinki, ki kawo wannan dough ɗin ki ɗora a kai. Ki ɗan mummurza shi sosai har sai ya haɗe. Idan ya haɗe, za ki kawo butter ɗinki ki shashafa. Za ki yi kneading ɗin shi, ba sai kin wani bashi ƙarfi ba sosai, minti 7 haka zuwa 10. Daga nan za ki ɗauko bowl ɗinki ki ɗan shafa mai don kar ya liƙe. Ki jefa wannan sorry, ki jefa wannan dough a ciki, sai ki rufe. Za ki bar shi ya tashi. Gashi nan bayan ya tashi, za ki saka hannunki ki zaunar da shi, sai ki raba shi gida huɗu. Za ki yi molding ɗin.